بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta yi daidai da 26 ga watan biyu, shekara ta 2026. A ci gaba da bibiyan ma'anonin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Hausawa Road a Malali a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna cikin sura ta 65, suratul Talaqi. Karatun da ya gabata mun karkare aya ta 6, amma an rama zai karanto aya ta 6. Akwai wata gabar da zamu dan faɗa sai mu ci gaba insha Allah. Bakwai, afwan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Kamar yadda muka ji Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa lallai ma'abocin yalwa ya ciyar daga cikin abin da Allah ya hore masa, wanda kuma Allah ya ƙuntata arzikinsa to ya ciyar shi ma gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Allah bai ɗora ma wata rai face hukunci abin da zai iya. Allah baya matsa mana mai abin da ba za mu iya ba. Sai ya ce sayaj'al Allahu ba'da usrin yusra. Idan mutum na cikin kunci da talauci da jarabawa, to da sannu in ya bi Allah, Allah zai sanya mishi bayan tsanani sai sauƙi ya biyo baya. To gabar da za mu yi tsokaci akai, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, akwai wasu abubuwa wanda ƙa'ida ne wanda yake a shimfiɗe. In kana son Allah ya riƙa taimakonka, ya riƙa fidda kai daga cikin kunci ka shiga cikin yalwa, to akwai abubuwan da ya kamata ka kiyaye. Idan ka kiyaye su, Allah shi ma sai ya kiyaye ɓangarensa. Ya ce wa minal asbabin lati tu'inu ala taysiril umuri, daga cikin abubuwa sabubban da suke janyo wa bawa in yana cikin kunci Allah ya sauwaƙe masa bayan tsananin sai ya samu sauƙi. Daga ciki na farko shine at-tawakkul ala Allah azza wa jal. Kowane musulmi ya ƙara gyara alaƙan shi da Allah wurin dogaro, at-tawakkul, dogaro ga Allah, cewa Allah ya ishe ka komi, shi zai maka komi, shi zai yaye ma komi. Duk abin da ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin abin da kake tunani, to shi Allah bai fi ƙarfinsa ba. Ya ce fa inna Allah yakfi man tawakkala alaihi, domin Allah ya isar ma duk wanda ya dogara gare shi, kamar yadda Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, to fa huwa hasbuhu, Allah ya isan masa. Allah ya isa ya kasance a ce ka dogara gare shi, dan ba za ka taɓa taɓewa ba, ba za ka taɓa dana sani ba, ba za ka taɓa asara ba. Na biyu bayan dogaro ga Allah shine taqwallahi azza wa jal. Mu ƙara gyatta, mu ƙara gyara tsoron Allah mu maɗaukakin sarki. Allah yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Allah ya ce duk wanda ya ji tsoronsa, yaj'al lahu min amrihi yusra, zai sanya duk al'amuransa su kasance cikin sauƙi. Ko da ya zo da wahala, da ikon Allah, Allah zai fidda kai. Da ikon Allah sai ka samu mafita. Qala al-imam al-Baghawi rahimahullah, Imam al-Baghawi Allah ya mishi rahama yake cewa ai yusahhil alaihi amr dunya wal akhirah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sauwaƙe masa Duk wani al'amarin duniya da ya tinkare shi da kuma bala'o'i da musifin da suke tattare a ranar tashin alƙiyama, Allah zai sauwaƙe ma ɗan adam mai tsoron Allah. Wa qala al-hafiz Ibn Kathir rahimahullah, Imamu Ibn Kathir, Allah ya mishi rahama, shi ma ya ce ai yusahhillahu amrahu, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sauwaƙe masa al'amuransa. Wa yuyassirhu alaihi, kuma duk abin da ka zo kake ganin zai baka wahala, sai Allah ya sa abin nan ya zo maka cikin sauƙi, kaga ka iya shi cikin sauƙi. Ko makaranta ne, wasu formulas da formuloli da wasu lissafe-lissafe, in dai ka bi Allah kana bi daidai gwargwado, to za ka ga da ikon Allah zai wahala a je a ce ai jarabawan nan a ce ka faɗi. Domin na daga cikin ƙa'ida da duk wanda ya yi karatun jami'a ya tabbatar da cewa duk wanda ya bi Allah, yake bin Allah kuma yake karatun da ya je yi, to zai yi wahala a ce ai jarabawa ya faɗi. Na uku shine ce as-sabrul jamil. Bayan ka dogara ga Allah, bayan ka ƙara tsoron Allah, sai kuma ya kasance kana da haƙuri mai kyau. Allah maɗaukakin sarki yake cewa fasbir sabaran.
فاصبر صبرا جميلا.
Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau. A wata aya ma ya ce fasbir kama sabara ulul azmi.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Allah ya ce ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi, manzannin nan wanda a cikin manzanni su ne the best guda biyar, kamar yadda suka yi haƙuri, kada ka yi ma al'ummanka gaggawa. Yana daga cikin haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya roƙan ma Allah, ya roƙan mana cewa kada Allah ya halakar da mu. Kuma Allah ya sanya mu ne mutanen ƙarshen duniya. Bacin haka to da tuni an kifar da mu an kawo wasu, domin abubuwan da wasu al'ummomi suka yi Allah ya halakar da su, to wannan al'ummar ta ƙarshen zamani ta yi irin wancan ta ninka ma. Allah ya halakar da ƙaumu Lot saboda me? Saboda kawai luwaɗi, namiji ya je ya zake ma namiji. A tarihin duniya kakaf babu inda aka ruwaito cewa an samu al'ummar da suka kasance mace tana kwanciya da 'yar uwarta mace, sai a wannan al'ummar ta ƙarshen zamani. Ina fata an fahimta. To Allah ya ce ma annabi ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi su ma suka yi haƙuri. To kai ma ya kai musulmi, ya ke musulma, ki yi haƙuri, ka yi haƙuri wurin bin Allah da juriya wurin dagewa wurin haƙuri da yanayin rayuwa, ka yi kamar yadda waɗannan manzanni da annabawa suka yi. Dama amfanin kawo mana ƙisoshin kenan, amfanin tarihin kenan, ka ji wanda ya fi ka tsoron Allah ga abin da ya shiga kuma ya yi haƙuri, amma wal aqibatu lil muttaqin, amma a ƙarshen fa su suka samu nasara. Da farko za a wahala, amma ƙarshe kuma za a samu mafita. To amfanin tarihin kenan. Duk wata aya ta kissa a cikin Qur'ani ba wai kawai dan ka ji daɗi ne Allah ya kawo ta ba, a'a, ana nuna maka ne abin da ya samu wani fa, to kai ma in kai irinsa zai same ka. In mai kyau ne to za ka samu, in mara kyau ne to akwai matsala. Irin su Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Lamarud da sauran manya-manyan kafirai da manya-manyan 'yan iska na duniya, an yi su amma sun ƙare lafiya? Ba su ƙare lafiya ba. Wanda suka fi kowa tsoron Allah, annabawan Allah, wanda ya fi kowa a cikinsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ma ya yi haƙuri, ya bi Allah kuma ya ƙare lafiya. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Malam ya ce qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Shaykhul Islam wurin fassarar wannan ayar ya ce abin da ake nufi shine as-sabrul jamil, ya ce sabrun bila shakwa, haƙuri wanda babu raki. Allah ya ce shi ɗan adam yana da raki ne. Innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Sai suwa?
إلا المصلين.
Allah ya ce shi ɗan adam a ɗabi'arsa yadda yake, idan wani matsala ko bala'i ta same shi, ya ta raki, ya ta surutu. Amma wa iza massahu alkhairu, idan alheri ya zo sai ka shiru, ba ma za ka san ya zo ba. Ko kuwa yanzu idan aka samu matsala, mutum ya yi an tura mishi transfer bai zo ba, ko kuma ya tura an yi kaza an yi kaza, ya ta complain, ya je banki ya ta rigima, ko kowa sai ya san ya samu matsala. Amma idan kaya suka sauka account ɗin shi, wa ke sani? To haka ɗan adam yake.
Idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. So sai Allah ya ce illal musalli, sai dai banda masallata. Su masallata dan ana kyautata zaton duk wanda yake sallah yana da tsoron Allah. Malam ya ce wa qala al-allamatu Sa'di rahimahullah, babban malami Imamu Sa'di ya ce as-sabrul jamil shine alladhi la yushibuhu at-tasakhut wala jaza wala shakwa lil khalq. Haƙuri mai kyau shine kada ka je kai ta faɗa ma mutane, kai ta damuwa, kai ta hayaniya, ka shiga matsala. In ka shiga matsala kai haƙuri, Allah ya san kana cikin matsalar kuma zai fidda kai. Duk halin da kowa ke ciki Allah ya sani ba, so baka buƙatan. Amma ba laifi ba ne idan abokinka ko ƙaninka ko yayanka ko wani na kusa da kai ka faɗa mai kana ɗan damuwa cikin abin da zai iya taimakonka da shi wanda ba wurin Allah ba. Dan ɗan adam zai iya neman taimako wurin ɗan adam, amma cikin abin da zai iya. Misali yanzu in ce an rama ɗan taimaka min da 5,000 mana in kana da ita. In yana da ita zai bani ai. To wannan ba laifi ba ne, ba shirka ba ne kuma. Amma abin da Allah ba zai iya ba in ce ya min, to shine matsala. Ban da lafiya, azan ma yi mu addu'a in samu lafiya, sai dai ya addu'a ne fata, amma Allah na ba da lafiya ne? A'a. Arziki, wani sai ya ce wai ya je ya ba da a duba mishi ko yayi akwai wasu abubuwan da aka bashi wai zai arziki. Akwai hatta akwai wasu surori da ayoyi da akan jingina musu wasu kissoshi wanda ba su inganta ba, kamar suratul waqi'a, a ce duk wanda yake yawan karanta ta ba shi ba talauci. Shi Allah ba shi ya halicci arziki da talauci ba? Eh, to idan Allah ya kaddaro maka talauci zaka yi ka shekara 1000 kana karanta waƙiya a malam, talaucin nan yana na kanka, domin abin da ya kaddara ma kowa kenan. Ina fata an gane. So ire-iren wannan wasu ayoyi da surori ake ta cirowa ana kawo wasu dafa'i da wasu fahami da sauran abubuwa. Mun je wani sauka a Sabon Garin Zaria, da aka zo sauka ne na mahaddata Qur'ani, sai aka gayyaci malaman Ahlus Sunna, Imamu Sultan Bello, daga ɓangaren sufaye kuma aka gayyaci wani daga cikin malamansu. Shi da ya tashi zai nasiha kawai sai fara ba da fahami, ya ce bismillah, duk wanda ya karanta ta sau 10,000 kaza kaza, kai sau kaza kaza. Kowa a wurin ne kawai, wato malam wallahi sunna ta yi ƙarfi ba. Duk wanda ke wurin sai kowa ke cewa a'a, to malam ai nasiha aka ce ayi na an taru saukan Qur'ani, saukan haddan Qur'ani, to ya kuma maganan fahimi ka karanta bismillah sau dubu kaza, ina annabi ya faɗi wannan? Da aka kira Imamu Sultan Bello yana hawa sai ya fara bayani mahimmancin ilimi, farkon wahayi karatu aka ce kaza da kaza. Jama'a da suke cikin tent kowa na ka gani ko? Har aka tashi mun tsaya muna tsaye, wani tsoho ya zo ya ce ka gani, an zo a yi ma mutane wa'azi a ɗora su akan abin da ya dace, amma an zo ana ba da wani wai fahami. Kuma haka ya faɗa, ya ce fahami zai ba da. Ai malam, duk wani fahami in ya wuce abin da annabi ya ɗora ka akai, to ƙyale mai kayansa. Wato malamai sun kasa gane wani abu. Na malam.
Shi ai ya gaira da shi da kai zo mutu bai ba ku ba.
Ya riƙe kayansa. Yawa, mu duk abin da wani zai ba mu to ya ba mu na annabi. Yawa, duk abin da ba na annabi ba ne riƙe kayanka. Yawa, riƙe kayanka. Domin su malamai sun kasa gane wani abu. Daraja da kima da martaban da suke samu a dalilin waye? Wai dalilin annabin ne ba? Ba shi kawo addinin ba? To ta yaya za ka zo kana isar da saƙon annabi kuma kana ƙara mai abin da shi bai ce ba? Shi sa wani malami ya siffanta malamai masu da'awa, ya ce su malamai masu karantarwa kamar 'yan dako ne, sun ɗauko littafin Allah da abin da annabi ya kawo, to su isar da shi yadda Allah da annabi suka ce, kar ka ƙara kar ka rage. Abin da baka sani ba ka ce baka sani ba, shikenan kawai. Dan na ce ban sani ba shi ke nuna cewa a'a, wai a'a ba shi ba ne, shi ke nuna cikakken tsoron Allah ka, don babu wanda ya san komi. Duk wanda kake tunƙawo da shi a ƙasar nan, wanda aka ce in sai ka an ce encyclopedia ne, babban kaza ne, wallahi malam bai san komi ba. Akwai abin da bai sani ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce babu ilimin da ya ba mu, kaɗan ne daga cikin saninsa. To amma sai malami ya zo ya kwaso wancan, ya kwaso wancan, ya watsa wancan. Shi yasa suka ce idan ka je kasuwa, ɗan dako ya ɗauko maka tumatir, shin za ka yadda ya riƙa ɗiban tumatirinka yana zubarwa?
Yana kyauta da shi? Za ka yadda yana ɗebo kayan wasu yana zubawa a cikin naka? To shi ɗan dako, yadda ka ɗauka kai mun shi inda na ce, kar ka ƙara, kada ka rage. To haka malamai suke. Malamai su tsoron Allah, suna isar da saƙon Allah ne. Me Allah ya ce faɗa wa mutane, me annabi ya ce faɗa musu. Wanda ya ga dama, faman sha'a falyu'min, ko?
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Wanda ya ga dama ya bi umarnin Allah, ya aikata abin da Allah ya ce, ya bi umarnin manzan Allah sallallahu, wanda kuma ya ga dama ya ƙi, ba dole. Amma dole sai ka tattaro wani abu ka ƙara, ka haɗa, ka haɗa. Duk wannan ƙirƙire-ƙirƙiren fa shi ya shigo da karamomin wasu wanda ma ba a san da su ba. Ai ta shirga ƙarya malam. To ni abin da ke ɗaure min kai, wai su malaman ne abin ban haushi ko wanda suke saurare har suke kabbara suke ganin wai a ce maka akwai wani abin da za ka aikata shi, wai in ma ka kwana 40 ba kai sallah ba, ba matsala. Wai mutum kuma ya yarda don girman Allah. Ni yanzu akwai malamin da zai zo ya ce min akwai abin da zan aikata wai in kwana 40 bai sallah ba, ba matsala? Ai sai dai in ya ce min annabi ne ya faɗa. Annabi ne kaɗai zai faɗi wannan kuma ya inganta, sami'na wa ata'na. Amma duk wani malami da zai kawo wata fatawa, tambaye shi, shin ina ne ya samo shi? Na ƙwarai ma kuwa, mutum ya kwana 40 baya sallah? Allah ya samu dace. Ya ce wa qad sabbara nabiyullahi Yaquba, annabin Allah annabi Yaqub yayi haƙuri shi ma, as-sabrul jamil, yayi haƙuri, haƙuri mai kyau. Wanda annabi Yaqub yana daga cikin, kun san annabi sallallahu ke cewa Allah idan yana son mutum sai ya jaraba shi, ko? Sannan ya ce ashaddul bala, waɗanda Allah ya fi jarabawa mai tsanani su ne al'anbiya, annabawan Allah, summa salihuna, sannan sai mabiyansu, summa fal'amsal fal'amsal. Daga nan gwargwadon according to level ɗinka, gwargwadon imaninka, gwargwadon jarabawan da Allah ke maka. Annabi Yusufa, annabi Yaqub yana son ɗan shi annabi Yusuf, wanda tarihi ne wanda a cikin Qur'ani babu wanda Allah ya ba da tarihin shi min al-bidaya ila nihaya sai annabi Yusufa. A sura ɗaya ne kaf Allah ya zuba tarihin. Sai dai in kaji an ambato shi a wani wuri, to an ambato sunan shi ne a cikin jerin annabawa. Shi yasa ba a son uba in har yana son ɗa, duk yadda 'ya'yanka suke ba haka, ba irin soyayya ɗaya kake musu ba, kamar yadda matanka suke ba iri ɗaya kake son su a cikin zuciyarka ba. To kar ka bayyana har wannan ya gano ka fi son wani. Suka gano cewa kamar babansu ya fi son wa annabi Yusufa, shi ne suka nemi su kashe shi, ko abin da ya kama da haka. Can bayan ya tafi sun batar da shi, sannan kanin shi ma Bunyamin, kamar yadda aka kawo a cikin tarihi, shi ma ya ƙara faɗawa. Sai ya ce qala bal sawwalat lakum.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
A lokacin da suka dawo suka ce ai shi ma kanin annabi Yusufan shi ma sarki ya riga ya ƙara riƙe shi. Yanzu kun ga ya rasa 'ya'ya nawa kenan? 'Ya'ya biyu. Sai ce qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, ku dai kawai duk abin da zuciyanku ya riya muku, abin da kuke bi ba abin da kuke bi sai son zuciyanku. Fa sabrun jamil, ya ce zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Asallahu an ya'tiyani bihim jami'a, ina da tabbas, dan kalmar asa da la'alla kalma ce littamanni ko, amma idan ya zo a cikin Qur'ani aka jingina shi kuma zuwa ga Allah ko waninsa kamar annabawa, to yana nufin littahqiqi ne. Shi annabi Yusuf, shi annabi Yaqub ya tabbatar da cewa annabi Yusuf bai mutu ba, shi yasa bai yanke tsammani daga rahamar Allah ba. Yace ina fata tabbas Allah zai dawo min da 'ya'yana dukkan su baki ɗaya. Innahu huwal alimul hakim, domin shi Allah masani ne ko mai hikima ne. To kun ga a nan wurin sai ce wa kanat natijatu hadha sabri, sai ya kasance haƙurin annabi Yaquba sakamakon shi mai ya faru? Farajallahu kurbahu, Allah ya yaye mishi damuwarsa. Wa jama'a bainahu wa baina Yusufa wa akhihi alaihi salatu wassalam, Allah ya dawo mai da annabi Yusufa da ƙanin shi. Ba'da sinin tawila min al-firqa wash-shitat, Bayan tsawon lokaci, malaman tarihi suka ce da malaman tafsiri, bacewan Annabi Yusuf da haɗuwan shi da baban shi shekara 30 da wani abu ne, 33. To yanzu kaga annabin Allah wanda Allah ya fi son shi sama da kowa, eh? Allah ya jarabce shi, yana ta addu'a, yana ta haƙuri, shekara nawa? 33. Bai yanke tsammani daga rahamar Allah ba. Kai ko da a cikin danginka ba wanda yake da alaƙa ma da tushen gidan annabawa. In aka bi salsala salsala, wani tushe ne na baƙaƙen maguzawa misali. Amma yau yau za ka yi addu'a, ka shiga matsala yau, wai har ka ce kai ka gaji. Ɗan adam yana son shi kawai shi sha yanzu maganin yanzu kai awa. Annabawa da suka fi kowa kaifin harshe, da suka fi kowa fada a wurin Allah, sun roƙi Allah. Kuma Allah ya kai, akwai addu'an ma da Annabi Musa suka yi ko da shi da Haruna, inda ce qad ujibat da'watukuma. Za ka kawo farkon qala qad ujibat da'watukuma. Malam Siraj, to karanta dai wurin. Za ka iya ɗauko farkon ayan ne? An mantar da ni. Na? Rabbi qad ataita fir'auna
Inda Fir'auna ya bi su ba?
A'a, sanda suka yi addu'a ne Allah ya ce qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabilal ladzina la yu'minun. Yawwa, to kaji.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Na'am.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
To daidai nan wurin Allah ya ce Musa ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, aka ce a wurin akwai Annabi Harun. Sai suna cewa ya Allah, ka ba ma Fir'auna dukiya da ƙawa da mulki, amma babu abin da yake yi sai ɓatar da mutane, sai kashe mutane, sai mulkin kama karya. Annabi Musa ya ce ya Allah, ka kama shi da azaba, Allah ka ɗanɗana mishi, kuma kada ka sa ya yi imani har sai ya ga azaba mai raɗaɗi. A nan wurin sai Allah ya ce mai nan take?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah ya ce an karɓa muku addu'anku, amma ku tsaya fastaqima, ku tsayu akan aikin da na ɗora ku, ku dai ku ci gaba da karantar da mutane, ku kira wasu zuwa ga tauhidi, kar ku bi hanyar mujrimai waɗanda ba su san waye ni ba. Amma da Annabi Musa suka yi wannan addu'ar, ba fa kaga nan take Allah ya ce ya karɓa ko? To amma nan take Allah ya kashe Fir'auna? Shi ma malaman tafsiri suka ce sai da aka shekara kusan 30 da wani abu. Sai ga shi wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Al'ana.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce mun tseratar da bani Isra'ila daga sharrin Fir'auna. Ya ce suka taho don a lokacin Allah ya yi ma Annabi Musa wahayi cewa ya fita da mutanensa. Annabi Musa ya yi tattara mutane cikin dare, aka yi ta fita, aka yi ta fita. Da gari ya waye aka nemi Musa da mutanen shi ba a gansu ba. Fir'auna ya ce ina suke? Aka ce ai sun bar gari. Fir'auna ya shela, kowa ya taho akan za a je a yi musu bugu ɗaya kawai a gama da su. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, aka tunkaro teku. To kuma an zo wurin teku, babu hanya, ba gida gaba, ba gida baya, sai ruwa. Sai mutanen Musa suka ce, me suka ce? Za ka tuna?
Okay, lokacin da suka tsallaka.
Eh, da suka zo suka ga sai hanya ne kadai ya rage, kuma ruwa ne a gaba, kuma ga su Fir'auna suna tahowa. An mantar da ni ayan ne. A'a, wannan a wata sura ce wanda suka ce a shikenan mun haɗa, shikenan an kama mu. To in wani ya tuna, mu'jizan Qur'ani kenan. Wanda ya ce qala, inda ya ce qala kalla Inna ma'iya rabbi sayahdin. Ayar da ta zo kafin wannan, inda suka ce inna lamudrakuna, har yanzu baka tana ayan ba. Shikenan, mutanen Annabi Musa da suka taho, suka taho, suka taho, suka taho, falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Yayin da aka taho ana ta tafiya, ana ta tafiya, mutanen Musa suka gane cewa Fir'auna fa ya biyo su a baya. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Ana tafiya ana bin su, ana tafiya ana bin su, kuma wannan tafiyar do or die ne kawai. Dan da Fir'auna ya tarar da su, kowa an gama, sai wani ikon Allah kawai. Kuma sai ga teku a gaba, ba hanya. Suka ce ma Annabi Musa, shikenan, inna lamudrakuna, wallahi an gama da mu, shikenan an kama mu. Annabi Musa ya ce qala kalla, a'a, kwantar da hankalinku, inna ma'iya rabbi. Ai tafiyan nan ba tafiya ta bace ba, Allah ne ya ce in fita da ku, ya ce in taho da ku nan. Allah na tare da mu kuma zai shirye da mu, zai fi samun mana mafita. Sai Allah ya ce wa auhayna ila Musa an idrib.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah ya ma Annabi Musa wahayi, ya ce ya kai Musa, dama in ba ku manta ba a can suratu Taha Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Me ya ce?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Allah ya ce ya kai Musa, wai menene a hannunka na dama ne? Sai ce qala hiya asaya, sanda ta ce, atawakka'u alaiha, in muka yi nai kiwo nai kiwo na gaji sai in dan kishin gida kanta, wa hushu biha ala ghanami, kuma in muka zo wurin wasu bishiyoyi da wasu abubuwa nakan dan kakkabo musu ganyayyaki su ci, waliya fiha ma'aribu ukhra, sannan akwai wasu ayyuka ma da na san za ta mun tana amfana na. To bacin Allah ya ce yadda sandan ya ga wannan, kaga wannan ta bayyana gare shi ko? To bai san Annabi Musa bai san tana da kuma wannan aikin da za ta yi a yau ba, bai sani ba. Allah ya ce anidrib bi asakal bahar, ka bigi wannan ruwan da wannan sandar. Yana buga sanda, fanfalaka fakana kullu firqin kat qawdil azim, nan da nan wannan tekun kawai sai ya dare gida biyu. Kun san idan ko kwalfa aka yi in an je kamun kifi, idan an yi kwalfa a cikin ruwa, an datsa nan, an datsa nan, in an kama kifayen ai taɓo ne a ciki ko? To amma da Allah ya sa mala'iku suka riƙe ruwan ta nan, suka riƙe ruwan ta nan, zurfi ne ai. To nan da nan kawai sai Allah ya sa taɓan da komi ya koma a bushe, hanya ce su ɗoɗar lahiya lau. Mutanen Musa suka yi murna suka shiga. Sai da mutanen Musa suka kai tsakiya, shi kuma Fir'auna lokacin ya riga ya kawo gaba, gaban teku. Kun san Fir'auna makiri ne. Kun san an ce ba mugun sarki sai mugun bafade. Da Fir'auna ya zo ya tsaya ya ce kai, anya wannan yaron ba ga da zare shirya mun ba kuwa? Shi ya ji a jikinsa, dan ya san wannan, wallahi ya san wannan abin, wannan ya san annabin Allah ne, kuma abin da ya faru mu'jizan nan ba wanda zai iya wannan sai wanda Allah ya aiko. Teku ya dada gida biyu a maka hanya kuma ta bushe lafiya lau, ka wuce baka nitse ba, teku ba. Sai magoya baya suka ce a ai teku ya hango Allah ne ya buɗa mai hanya. Sai suka ƙara mai girman kai, ai kai yama hanyar, ai albarkacin ka suka ci, ai mu shiga kawai. Sai da suka shiga sun kai tsakiya, su kuma su Musa sun tsallake. Allah ya ce mala'iku kai a saki ruwa. Shine hatta idza adraka hulgaraqu, yayin da aka saki ruwa malam, kun san mutuwa a cikin ruwa mugun mutuwa ne, mutuwa ne mai matukan bala'i. Shi yasa Annabi sallallahu ke cewa na daga cikin waɗanda suka yi shahada shine a ce mutum ya mutu a cikin ruwa, musulmi. Fir'auna ya fara kwankwaɗar ruwa malam. Dama Annabi Musa sun yi addu'a ko fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Nan da nan ya ce qala amantu billadhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Allahu akbar. Wai yau Fir'auna ne yake furtawa da bakinsa cewa wai shi ma musulmi ne. Da ya ga bala'i, kaga yanzu Allah ya karɓa addu'an Annabi Musa. Muhallin shahid, sanda suka yi addu'an Allah nan take ce ya karɓa.
Amma tanfizi fa, abin ya yiwu nan da nan ya yiwu? A'a. To kai ma kar ka gaza da addu'a. Duk addu'an da kake, in ta kai shekara 15, 20 baya, wallahi ka ci gaba da yi. Akwai addu'an da Allah ya karɓa, amma sai a lahira zai baka. Kuma akwai addu'an da kana yi ne tana rage kaifin masifin da ke biyo ka. Dan ɗan adam da Allah zai yaye mai abubuwan da suke bin sa da abubuwan da suke tunkararsa, ko Allah ba za ka iya rayuwa ba yi. To nan da nan Annabi Yusuf da Annabi Yaquba, Allah ya yaye musu damuwa har suka haɗu, kuma sai gashi ɗan nan nashi ya zama mai mulki. Muhallin shayi shine sabrun jamil, mu zamto masu haƙuri. Duk wannan wahalar da muke sha a Najeriya, ba abin da zai kawo mana sauƙin sa wallahi sai haƙuri. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Duk da yake za a wahala, ana cutuwa, amma mu yi haƙuri. Ba za ka iya faɗa da masu mulki ba, ba za ka iya fito na fito da su ba. Miƙa ma Allah lamarin kawai. Za a waye gari duk zaluncin shugaba a zalimi yana kallo zai bar kujerar nan kuma ta gagare shi har abada. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu ana shekara na uku, za a shiga shekara na huɗu, ya gama. In ma ya ƙara komawa, ba dai zai wuce huɗu ba. Ko ba shi kenan ba? Yana kallo, yana so baya so, dole ya bar mulkin, kuma har abada ta ba zai ƙara dawowa ba. To za a waye gari duk wanda ya matsa muku, ko dai ya sauka, ko ya mutu, ko Allah ya mana shi handicap, ya zama da gashi nan dai shi la ya mutu wala ya haya, shi gashi dai a raye, kamar yadda ya faru da wani Suntai can baya, wani gwamnan Taraba ko Suntai, sai gashi Najeriya kai, wallahi tallahi mutanen Najeriya, musamman waɗanda Allah da ya kiyaye, iri-iri saboda ƙin gaskiya. Gwamnan Taraba, saboda shi ba musulmi ba ne, mataimakin shi musulmi ne, ya samu matsalan ƙwaƙwalwa, bai fasa abin da yake yi ba. Amma dan kada a ba da dama mataimakin ya zama shugaba, sai ake ta yawo da shi a haukan shi, sai a ji ana haka haka. Wai dole ne sai ya yi mulki, kuma a haka aka kare saboda ƙin Allah. To ina yake nema yanzu? Wasu mata yau cikin kuma ba su san shi ba. Dan baba Suntai sunan shi. Kamar irin su Muhammadu ba su san shi ba, irin su Abdallah, su Ahaba, duk ba su san shi ba. Malawal, ka san Suntai? Allah ya sa mu dace. Na huɗu, bayan haƙuri, sai na huɗu shine addu'a bi tadarru'in wa inkisari nafsin, shine ka riƙa addu'a da kankan da kai, kuma zuciyarka ka miƙa ta zuwa ga Allah. Da ka yi addu'a ka tabbatar ko baka gani ba, ka miƙa ma Allah cewa Allah ya ji ya karɓa. Amma abin da ke karya addu'a, abin da ke rusa kaifin addu'a, shine kana gama addu'a sai ka riƙa to, sai ka riƙa shakku. A yanzu a fillahi shakkun, yanzu kana shakka ne dangane da al'amarin Allah? A'a. Allah ya ce qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ard.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Manzannin da Allah ya aika wa mutane suke gaya wa mutanensu afillahi shak, yanzu kuna da shakku ne dangane da al'amarin Allah? Fatiris samawati wal ard, wanda ya kage halittar sama bai koya a wurin kowa ba, babu wani wanda za a ce yau gashi Allah ya kwaikwaya a wurin shi, sai dai shi a kwaikwaye shi. To ya kake da shakku a wurin Allah? Kayi addu'a ya ce ya karɓa. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Allah ya ce ku kira ni zan karɓa muku. To ka kira shi, kai ka gama naka, dogara gare shi, ya ce zai karɓa. Allah yana saba alƙawari ne? Wa man asdaqu min Allah qila.
ومن أصدق من الله قيلا.
Wa man asdaqu min Allah haditha.
ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce wai akwai wanda ya kai Allah gaskiyan zance? Babu shi. Ya ce ku kira ni zan karɓa. Da ka kira Allah ya amsa. Kawai tanfizi ya yiwu shine wannan, kuma sai sanda Allah ya ga dama. Amma mu yanzu sha yanzu magani yanzu, kowa da zaran wai ya kira Allah yanzu yanzu wai yake so Allah ya yaye masa damuwarsa. Ta yaya haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana ya ce masattumul ba'sa wad-darra wa zulzilu.
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Allah ya ce
ألا إن نصر الله قريب.
Allah yake gaya mana halin da annabi da sahabbai suka shiga. Yace masattumul ba'sa wad-darra wa zulzilu, sun shiga cikin kunci da tsanani da matsi, hatta ya ƙular rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Shi annabin da su za su ce ya rasulullah, wai yaushe al'amarin Allah nan zai zo ne? Allah ya ce ka gaya musu ala inna nasrallahi qarib, lallai taimakon Allah kusa yake. Kai dai ka san baka kai annabi ba, eh? To annabi sai da aka yanke saboda a kuntata mishi, aka yanke alaƙa na business da a sayar a wurinsu ko a saida mishi da shi da zuri'arsa, sai suka shekara kusan 3. Sahabbai suka ce a lokacin babu abin da suke ci sai ganye ganyayyaki, wasu ƴan ganyayyaki, har sai da hanjinsu ya yi ƙuraje. Ya ce kashi suke kamar irin kashin akuya, gutsul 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 gutsul, saboda ba su ci abinci ba. Babu irin abin da annabi bai sha ba. Amma a ƙarshe fa an kafa daular musulunci ko? Wanda har sai da aka zo annabi yakan yi kyautar raƙumi 100, ya ƙara 100, ya ƙara 100. Shi ne yana kyautar miliyan 700 kenan. Ya ƙara miliyan 700, ya ƙara miliyan 700. Sai da aka kafa daula ta musulunci. Ko ba ya haka ba? To amma farko ya wahala. Ai duk wannan stages ɗin na wahalan nan labari ne da tarihi cewa mu ma dole a rayuwarka sai ka wahala. Wai kana tsammanin Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Me ya faru?
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce ahasiban nas, shin mutane suna tsammanin an yutraku, za a bakku haka nan, an ya ƙulu amanna, ka ce ka yi imani, wa hum la yuftanun, ba za a jarraba imanin naka ba? A'a, yanzu ko a makaranta an gama karatu me ake yi? Ana jarabawa ai, a fahimci cewa ka gane darasin ko baka gane ba. Ai inda Allah zai gane cewa lallai ka san shi kuma shi kake bauta mawan shine sai an kwankwashe ka. Ina gaya maka. Allah ya ce haƙiƙa mun jarabi wanda suka zo kafin ku dan mu iya gane waye mai imanin gaskiya, waye mai imani ɗan jabu. A wannan sahabbai suka zo wurin annabi suka ce tsanani yayi wahala. Annabi ce ku ƙara haƙuri, domin mutanen da suka zo kafin ku akwai rajulun da za a zo da shi akan cewa sai ya bar addinin Allah ya koma addinin gargajiya. Zai ce a'a, ya ce za a ɗauko zarto a sa a kansa sai a ta yankawa har sai an ɓara shi gida biyu. Kuma haka suka mutu da imani, haka suka yi haƙuri. To mu yanzu mu su waye da ba za mu yi haƙuri ba? To wai tsaya ma tukuna, in ma baka yi haƙurin mutum me za ka yi? Ko kuwa? Yawwa, so kaga ashe gara ma ka yi haƙurin. Shi yasa ake samun yadda ake samun lada mai girma shine as-sabru inda sadamatil ula. Ka yi haƙuri a sanda masifar ta same ka nan take. Kada sai bayan kayi raki, kayi raki, kayi raki, kai baka yadda ba, kai wallahi wallahi, daga baya sai ka ce to Allah mun koma gare ka. A'a. A'a, a lokacin da bala'in ya same ka. Dan wannan ya faru lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, sai ya ga wata mata Allah ya kashe ɗanta, an birna ɗan. Ta je kabarin tana ta kuka, tana ta iface. Annabi ce ki haƙuri mana. Ta ce ilaika anni, ka ƙyale ni. Ita ba ta san annabi ba ne. Sai bayan ya tafi aka ce ke manzon Allah ne fa. Hankalinta ya tashi. Sai gashi ta kama hanya a guje ta tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rasulullah, sai ce a ai inna masabaru inda sadamatul ula. Ana samun ladan haƙurin ne, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. A lokacin da bala'in ya dake ka, to a lokacin Allah zai kalla ya ga ya zaka yi. To a lokacin ne in ka jure kai haƙuri, Shine alladhina idza asabatuhum musibatun, me suke cewa?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
A lokacin da bala'i ya same ka, istirja'i ake yi: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Manzon Allah ya ce babu wani musibar da zai samu wani mutum yayi wannan addu'ar face sai Allah ya musanya mai da wannan abin da ya same shi. To amma abu ya faru, mutum ya kwala ihu, wayyo Allah, ya shiga uku, ya lalace. Zaka lalace kuwa, wallahi ka lalace. A'a, mu ba maguzawa bane. Duk wannan da'awar jahiliya ne. Duk ire-iren wannan iface-ifacen da musifa da kaza, wani ma in an mai sata sai ya je wurin malamin tsubbu ma a duba mai waya, ga wai a cikin gidan ko a unguwar waye ya zo mai wannan satar. Sai an buga, an buga, an buga. Dama shi ma bokan dan cuwa-cuwa ne. In ya gano sai dai ya ce kayan sun to suna ina? Kaga shi ya rusa imaninsa, ya je wurin dama mai rusasshen imani. Sai daga baya, bayan ya kashe kuɗi, ya gama wahalar banza, kaya ba su zo ba, sai ce to ya dogara ga Allah. Ƙarya kake yi, ba ladan da zaka samu wallahi, sai zunubi. Ba ruwan Allah da kai. Sanda wannan abin ya faru, a lokacin ne zaka istirja'i, ka mai da komi zuwa ga Allah. Yanzu bari mu baku misali. Mun je Sabon Gari, yadda na faɗa ko wani abu ne ya faru wanda sai ya zama darasi gare ni. Na ce bari in gaya muku. Abu Asim wani bawan Allah ne, shine shugaban mahaddata Qur'ani na ƙaramar hukumar Igabi. Mun dawo daga wannan taron, sai muka tsaya a wani masallaci wanda in ka fito Zaria, wanda ake tsayawa a yi sallah, a ci abinci, sai a kamo hanya. Sai ya ɗauki wayoyin shi guda biyu. Wayan ina ganin ta kai 200,000 da ‘yar ƙarama. Ya manta sai ya batta a saman motar shi, saman motar da suka shiga. Muka kama hanya, aka yi sallah, aka yi komi, aka shiga mota, aka kama hanya, wayoyin suna sama. Sai da aka yi tafiya kusan kilomita 3, motar da take gabanmu sai muka ga yayi parking, ya tsaya ya ɗauki waya. A sai mu ma muka yi parking, muka ce, "Lafiya, Malam Buhari?" Sai ce waya ce. Sai muka ce, "To ai wannan wayan Abu Asim ce." Shi bai ma san wayoyin ya basu a saman mota ba. Ita ɗaya ta faru dama, ita wancan dama kankara ce, yawa irin wannan da kibarin nan ne. To ita wancan ɗayan sai dai muka same su a hanya, sai ci a sai duba ya ga duk bai ga wayoyin ba. Ita wannan babban ita ma tana saman mota, amma gudun da ake yi ashe ta faɗi. Waccan ne kaɗai aka suka dawo, aka duba, aka duba, aka duba, ba a ga wayan nan ba. Suka kama hanya aka dawo gida, aka ci gaba. Ana ta kiran wayan ba ɗaga ba, ana ta kiran wayan ba ɗaga ba. Yana jin haka a farko sanda abin ya faru, yayi istirja'i: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha. Mun dawo hankalin mu duka a tashi, a ce mutum ya rasa waya, kuma wannan wayan dama kayan da ke ciki da abubuwanka da komi, tunda yanzu waya duniya ce. Ha, sai muka haɗu a wurin taro, sai na ce, "Abu Asim, ya ƙara haƙuri kuma?" Sai ce a, sai na ce, "Haka sai wata kenan." Sai ya duba, sai ce, "Ba wata na siya ba, ita ce." Na ce, "A me ya faru?" Ya ce ai suna ta kiran wayan, ashe wayar ta faɗa a wani ƙauye ne a bakin titi. Allah bai kaddara wannan wayan ta faɗa kan titi wata mota ta taka ta ba, sai Allah ya kawar da wayan ta faɗa gefen titi. Ba yadda Allah bai iya wa malam. Shi fa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula kun. Kai dai kawai dogara ga Allah. Shi sa wallahi malam, in ka dogara ga Allah ya isa maka. Ina gaya ma wannan. Ashe wasu ƴan mata ne wasu da suka tsinta, su kuma kasan ɗan ƙauye, sai ya ji gurr, sai haka, a sai duba, sai suka yi, sai suka ba mu wani cewa ga waya sun tsinta a bakin titi. Da aka kira sai shi ya ɗauka. "Malam, ni ne mai wayan nan kaza." Sai ce, "A ya zan yi in gane kai ne?" Kaza da kaza da kaza, sai ya kashe wayan. In takaita muku zance dai, har sai da aka yi kwatance, aka ce ya yi haƙuri, ko nawa? Ya ce ba komi. Ya je ya sa motan, ya je ya ɗauki wayan, ya sa ta, ya ba mai motan haya. Aka yi waya da shi, gashi gashi, suka kai shi saboda jin daɗin abin da suka yi, ya ba shi 20,000, ya ba matan 20,000, ya ce su ma ka ba su sha ruwa. Suka yi godiya. Allah ya dame da wayansa lahiya lau ko gezau. To kawai ka dogara ga Allah.
Allah ya sa mu dace. Sai na ƙarshe shine ya ce kathratu dhikrillahi azza wajal, ka yawaita ambaton Allah. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne sabubban da za su sanya in ka shiga cikin matsala Allah zai fidda kai. Sai ya ji Allahu ba'da usrin yusra. In Allah ya yarda, Allah zai sanya bayan tsanani sauƙi ya biyo baya. Malam Ibn Qayyim yake cewa zikrullahi, ambaton Allah, yusahhilu sa'ab wa yuyassiru al-asir wa yukhaffifu al-mashaq. In kana yawanta ambaton Allah, kana zaune ka ta zikiri, subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim, astaghfirullah wa atubu ilayh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Bakinka ya zama danye cikin ambaton Allah, to duk wani abin da ya tinkaro ka, wallahi duk ƙarfinsa sai Allah ya maida maka shi cikin sauƙi. Ina gaya maka wannan. Yace babu wani ambaton Allah da mutum zai yi akan wani abin da yake mai bala'in ƙarfi face sai Allah ya maida shi mai sauƙi. Wai wa ke maida abin ne mai tsanani? Allah ne ko? To in ka dogara gare shi sai sauƙa maka wannan al'amarin. Na'am.
Amma wannan addu'a da ba ma ka ba mu irin na wancan ne.
Ya wannan ita ce wannan fahimin gaskiya kenan. Wannan daga wurin manzon Allah ya fito. Yawa, duk abin da ya fito daga bakin annabi, to wannan garanti kenan. Wannan shine dafa'in gaskiya. Amma duk dafa'in da ba daga annabi ba ne ba, ba daga Allah ba ne ba, to a jema mai kayansa kayansa. Allah ya sa mu dace. To za mu dakata nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a aya ta 9. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe min, ka cire shi kuma daga cikin zukatanmu. Dukkanin da bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana. Alkhairin da ke cikin wannan wata, Allah ka sada mu da shi. Allah ka sa muna cikin wanda za a yantar a wannan wata mai albarka. Ka sa muna cikin wanda za mu dace da daren Lailatul Qadri. Masu neman aure babu, ka ba su mata na ƙwarai. Mata da suke neman maza babu, Allah ka ba su maza na ƙwarai. Masu iyalai kuma, Allah ya ƙara buɗa mana, ya ƙara hore mana abin za mu ɗauki nauyin iyalanmu. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma in mu tazo, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda iyayensu suke da rai, to Allah ya sa mu gama da su lafiya. Wanda kuma nasu suka rasu, to Allah ya ji kansu, ya gafarta musu. Allah ya zanta ƙasar mu lafiya. Allah ya ƙara ma ƙasar mu albarka, ya ƙara mana zaman lafiya. Fitintunu da suke tasowa a garin Jos da wasu wurare, Allah muna roƙonka, duk masu kunna wutan fitina haka kawai su je su kashe mutane, Allah muna roƙonka, Allah in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka tona musu asiri. Allah ka maida bala'in kansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.